To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana nuna damuwa kan yawan fararen hular da ke hallaka yayin da sojojin Iraki ke ƙoƙarin korar mayaƙan IS daga yammacin Mosul. A ci gaba da bukukuwan cika sashen Hausa na BBC shekaru 60, za mu zanta da ɗaya daga cikin waɗanda suka soma gabatar da shirye-shiryen. Za mu kuma je Afirka ta Kudu mu ga yadda ake yin biredin alayyahu a wani yunkuri na yayata alfanun alayyahun. Sojojin Iraki na ƙara dannawa zuwa tsohon birnin Mosul yayin da suke fatattakan mayaƙan IS. To amma ana ƙara nuna damuwa game da yawan wuraren hular da ake kashewa. Jami'ai a yankin da kuma shaidu sun ce ɗaruruwan wuraren hula sun hallaka a kwanan nan a harin jiragen ƙawance masu goyon bayan gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Ga dai rahoton Halima Umar Sali.
Ɗan shekara 11 kuma an harbe shi a ƙafa ne. Biye da shi wani yaron ne mai shekaru kamar nasa wanda harsashi ya raunata. An kawo su a tare a wani asibitin jeka da gidanka sakamakon yaƙi. Ude da Muhammad yaran Mosul, babu kariya a gida, babu kariya idan suka nemi tserewa.
ISIS is not messing around.
Suna harbi ne don su yi kisa. Ƙungiyar IS ba sa wasa, ba sa son mutane su tafi. Ba su damu ko kai yaro ne ko namiji ko kuma tsohuwa ba, ana harbin duk wanda ya yi ƙoƙarin tserewa. Suna son fararen hula su zauna a cikin gida domin ci gaba da yin garkuwa da su.
Huse ya yi ƙoƙarin tserewa da ƙaninsa. To amma wani ɗan ƙungiyar IS da ke harbi a laɓe ya hari Ude. Waɗanda suka tsere wa filin daga na bayar da labarin sauran fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba, da aka yi zargin masu cetonsu sun kashe, waɗanda hare-haren sama da jiragen yaƙin Iraki da na ƙawance suka ritsa da su. Akram Mahmud ya haƙaƙe cewa ɗan uwansa na ɗaya daga cikinsu. Ya ce Hamad na hannun dama matuƙin babbar mota ne, ba ɗan gwagwarmaya ba, sannan kuma shine jagoransa a duk tsawon rayuwarsa. Ya faɗi cewar Hamad ya mutu ne a ƙofar gidansa a lokacin da wani hari ta sama ya samu motarsa. A sansanin da ke kusa an kai ɗauki ga waɗanda suka tagayyara da kuma waɗanda aka raba da gidajensu. Bayan shekaru na zaluncin IS da kuma watannin yaƙi, mutanen Mosul na fuskantar ƙarin wasu wahalhalun.
To idan kuna neman wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun, sai ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ci gaba da kawo muku rahotanni kan bikin cika shekaru 60 da fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na BBC a hukumance a ranar 13 ga watan Maris na 1957. Wakilinmu a Kano Yusuf Ibrahim Yakasai ya tattauna da ɗaya daga cikin mutane uku da suka fara aiki a sashen, Ambasada Adamu Muhammad, wanda shi kaɗai ne ke raye a halin yanzu.
An ɗauke ni aiki a sashen Hausa na BBC cikin shekara 1957, kuma na ba su 1962. Mu uku, ni ne na uku. Na farko Balaraba Fatika, mai bi masa Umaru Dikko, Dr. Umaru Dikko, sannan sai ni na uku. Mu ne muka yi wajen shekara guda kafin ma a sake ɗaukan wani zuwa aikin zuwa sashen Hausa na BBC a London. Idan lokaci ya yi dama za mu je za mu karɓo labarai cikin Turanci, labaran duniya cikin Turanci, za mu zauna mu fassara. Muka fassara, akwai lokacin da aka ƙayyade na ba da labarin Hausa. To shine za mu je mu fara da London take kira, BBC ke magana, ga labaran duniya na cikin Hausa, mai karantawa Adamu Muhammad.
Shekaru 60 bayan fara gabatar da shirye-shiryen BBC da kuka fara, yanzu gashi an kawo yanayin da ake ciki, ya kake ji a ranka ga yanda BBC matsayin da ta kai a duniya, musamman ana magana cewa rediyo ta Hausa a duniya babu kamar BBC?
To waɗanda muka fara saura ni kaɗai. Sauran guda biyu da Balaraba Fatika da Dr. Umar Dikko Allah ya musu rasuwa. Ni kaɗai na rage. Ina matuƙar alfahari cewa sashen Hausa na BBC ya zo har iya yanzu kuma sai ƙara bunƙasa yake yi.
Bayan ku uku da kuka buɗe sashen Hausa na BBC, ko za ka iya tuna wasu Wanda kuka yi aiki da su ko suka same ku haka a lokacin?
Na iya tunawa da Umar Dikko, da sorry, da Ibrahim Tahir.
Na'am, marigayi Talban Bauchi.
Talban Bauchi. Dan shi a lokacin mu ya shigo, shi ma aka ɗauke shi a BBC. Musa Musawa shi ma ko da yake ba shi da lafiya, Allah ba shi lafiya. Sai Turakin Zazzau Alhaji Aminu Tijjani, Allah ji kansa, shi ma ya tafi. To kamar akwai wasu wanda suke su kuma outside contributors ne, kamar su Aminu Abdullahi, shi ma Allah ya karɓi ransa. Kamar su Alhaji Shehu Malami, Sarkin Sudan na Wurno, shi har yanzu yana da rai, amma shi ma yakan yi broadcasting. Akwai Alhaji Ibrahim Bayi, wana ne, shi ma yana outside contribution, shi ma Allah ya karɓi ransa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗage ziyarar da ya shirya kaiwa dajin Sambisa, tsohuwar matattarar 'yan Boko Haram. Ba a ba da dalilin soke ziyarar ba. A farkon wannan watan ne shugaba Buharin ya koma Najeriya bayan ya kwashe watanni 2 yana jinya a London. Ƙasashe kusan 40, ciki har da waɗanda suka mallaki makaman nukiliya, sun ƙi halartar tattaunawar da ake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya da zumma haramta makaman nukiliyar. Jakadiyar Amurka a majalisar ta ce ƙasarta ba za ta goyi bayan haramcin ba saboda tana buƙatar makaman don tabbatar da tsaronta. Duk da cewa alayyahu yana da amfani sosai ga lafiyar mutum, amma ba kowa ne ke son cinsa ba. Sai dai a Afirka ta Kudu, wani mutum da ke zaune a wata unguwar matalauta a Cape Town ya gano hanyar jawo hankalin jama'a ga alayyahun, wato yin biredin alayyahun. Gadi Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wannan ne lambun da komai ya soma a 2011, lambun Masakanya da ke a Khayelitsha. Kamar yadda za a iya gani, akwai kayan lambu daban-daban. Na ɗauki son alayyahu ne saboda yana da ban al'ajabi da yawa. Abu ne da za ka iya shukawa a yau, ka kuma samu abin da za ka ci a cikin makonni 3 zuwa 4.
When I started off,
A lokacin da na soma, bayan jiran wani lokaci mai tsawo na neman kuɗi don soma yin biredin alayyahu, na fahimci cewar ban buƙatar komai illa abin da nike da shi.
So this is where the magic happens, the production.
Kamar yadda za a iya gani, wannan shine daɓen aikin. Muna da na'urar gashi, muna da na'urar tsimi da tayar da fulawa. Muna farawa ne da kwaɓa fulawa. Mun fara da yin biredi huɗu ne kawai, amma yanzu ba biredi huɗu ko takwas kawai muke yi ba. Mun ƙara yawan biredin da muke yi ya zuwa 300 ko 500 a ranar da ake da buɗin kasuwa.
Breads a day on a good day. There is a huge perception.
Akwai babban jin cewa abinci mai inganta lafiya na masu hannu da shuni ne, ba talaka ba. Don haka abin da na yi ƙoƙarin yi da wannan tsarin shine samar da abinci mai inganta lafiya ga kowa da kowa.
The food accessible to all.
Tafagen wasanni kuma, ɗazu aka kammala wasu wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta. Turkiyya ta doke Moldova da ci 3-1, Gambia kuma ta lallasa Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da ci 2-1. Senegal da Ivory Coast kuma sun yi kunnen doki 1-1. Sai dai an soke wasan da aka shirya yi tsakanin Najeriya da Burkina Faso a nan London. Ɗaya daga cikin kocin da suka raka 'yan wasan Ghana a gasar cin kofin ƙwallon Afirka da aka yi a watan jiya a Gabon ya koma gida Spain bayan ya kwashe makonni 7 yana zaman dirshan akan albashi. Tun ƙarshen Fabrairu Gerard Nus ya tare a wani otal a Accra yana neman a biya shi albashinsa. Ya bar wurin ne duk da cewa bai sami dukan kuɗaɗen ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a kan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.